Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci. Akwai ƙarin jawabi nake so in ƙara yi game da yaƙin Gabas ta Tsakiya, yayin da ƙungiyanci da kuma rashin fahimtar me ke tafiya a duniya ya sanya wasu daga cikinmu suna iya goyon bayan ashaddu kufran fiye da a ce wanda ana iya tantance wasu daga cikinsu musulmi ne, wasu daga cikinsu kuma ba musulmai ba ne. So abin da nake so magana a nan shine, a karatuna da na ina ga tafsiri na shekaran jiya ne, na yi magana batun maganan hare-haren da ita ƙasar Iran take kaiwa, ƙasar Amerika take kaiwa Iran haɗi da Isra'ila. Na farko, galiban duk musulmi na duniya suna goyon bayan ƙasar Iran saboda kasantuwar ta'addanci da kuma wato zalunci ya bayyana ƙarar na Amerika. Kuma ko da ma misali baka da wata matsaya, dole ya zamana cewa akwai inda za ka karkata, dole kana da makarkata. Mutum ba zai ce a cikin wannan dambarwan da ake wai shi bai da mauƙifi ba. Dole akwai inda ka karkata, ko dai ka karkata ta ɓangaren Iran ko kuma ka karkata ta ɓangaren kafiran duniya, wanda su ne mafi tsanani na ƙin musulunci a wannan zamani, kuma cutarwansu ga addini ya bayyana ƙarara a kowane saƙo a duniya, kuma da manufofinsu wajen ba ma ga addini kaɗai ba, hatta wa rayuwa ma da ya kamata a ba wa mutane 'yancin su rayu, ya bayyana ta'addancinsu a ko'ina a cikin faɗin duniya. So yanzu mutum da yake tunanin cewa wannan rikicin da ake yi bai shafi musulmi ba, ya shafi Iran ne kawai ko 'yan Shi'a, bai shafi sauran al'umma musulmi, to ina so ka kalli wannan bidiyo. Wannan bidiyo da aka fitar, wannan bidiyo ne da aka fitar da shi wanda Netanyahu, shugaban Prime Minister na ƙasar Isra'ila, yake bayyanawa ƙarara game da cewa suna nan daga cikin hadafinsu na samar da babbar ƙasar Isra'ila, shine the Great Israel, shine akwai ɗauke Makka, akwai ɗauke Madina, sannan akwai ɗauke Saina. Wayannan gurare suna daga cikin gurare guda uku masu daraja a duniya. Kaga garin Makka akwai harami. Wannan harami ita ce guri mafi tsafta, ita ce guri mafi tsarki a doron ƙasa, wanda Allah ya ce wato ya sanya ta mai albarka, wato ainihin inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ka gani, kaga babba. Akwai Madina, ita ce inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa, wanda ya zartar da akwai Yahudawa da suke rayuwa, wanda su ma bakin haure ne suka zo suka zama a cikin garin Madina. Sannan akwai Saina. Ina ne Saina ɗin nan? Boda ce da ke tsakanin Isra'ila, tsakanin Falastinu da wato ainihin Misra, wanda katanga ta raba wannan Saina da kuma cikin ƙarfin Falastinu, wanda guri ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da Annabi Musa, wanda kamar yadda Allah ke cewa wattini wazaitun, sai ce wa turu sinin, to shine Saina. A wata ayar Allah ya ce min turi Saina tambutu bidduhni. Kinga turu Saina, Saina din shine gurin da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da Annabi Musa da ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Shine yanzu yana yankin Misra, wanda musulmi yanzu suke da jagoranci wannan guri. To shine suka sha alwashin cewa wannan guri asali nasu ne. So amma yanzu suna da'awar cewa suna so za su yi yaƙin keke da keke wajen dawowa da duk gurare masu daraja. Suka bayyana cewa Makka gonan kakanninsu ne, haka nan Madina shi ma guraren kakanninsu ne, saboda sun taɓa zama, Yahuda sun taɓa zama a wajen. To tambayar da za ka yi shine, yanzu wanda yake goyon bayan Iran, yake goyon bayan Isra'ila, ko kuma wanda yake cewa shi bai goyon bayan Iran, ya kamata Allah ya kawo a ci gaba da cin ƙaniyar Iran. To kai kana tunanin yanzu wannan da'awar da suke, Makkan da Madina da kake tutiya da ita, sun faɗa baki da baki kan cewa yana cikin tsarin da in sun gama da wancan to za su gama da wannan. To ka sani cewa suna gamawa da Iran, the biggest wannan nasu inda za su yi hidden shine ƙasar Pakistan da kuma Saudiya, wanda suna daga cikin daulolin da muke da shi na musulunci.
A yau kaga ƙasar Pakistan ta mallaki nukiliya, kuma wanda take da adawa da ƙasar Pakistan ita ce India, wanda take so ta ga bayan Pakistan. Haka suke da Isra'ila. Kenan za mu iya fahimta cewa ashe kenan bar murna karanka ya kama wa zaki, bar murna karanka ya kama zaki. Domin kuwa ashe kai ma ɗin abin da kake tunanin yana samun wancan, to kai ma zai same ka. Idan ka koma cikin Kur'ani ka karanta wasu ayoyi, daga nan ne za ka gane wautanka. Kaga tsakanin Yahudawa da kuma Kiristoci, Nasara kenan, ba a ga maciji. Rashin jituwansu ya fi tsanani fiye da rashin jituwanmu da 'yan Shi'a. To amma a yaƙin nan kaga yanzu Trump Kirista ne, Benjamin Netanyahu Bayahude ne, amma gaba ɗaya sun haɗu akan manufar ƙiyayyansu ga musulunci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kafirai, Allah ya ce, wato masoya juna ne. Allah ya ce illa taf'aluhu, idan ba ku koyi da su ta hanyar haɗin kai da suke da shi kuma ku haɗa kai ba domin magance matsalar ku ko kuma tunkara makiyanku, da kun fitnatun fil ardi fasadun kabir. Allah ya ce za a wayi gari fitina da yawa dai bayyana doron ƙasa, sannan kuma babban fasadi zai zama ya wanzu a doron ƙasa. Kenan idan za mu fahimci matakin abin da muke nufi shine Kiristoci fa, Yahuda ba su yarda da Annabi Isa ba, bayan rashin yarda ma sun ce dan zina ne, mahaifiyarsa kuma karuwa ne. Shi yasa Allah ya ba su amsa cewa ma kanat ummuka bagiya. Kuma suka yi yunkurin kashe Annabi Isa, har ma suka yi da'awan sun kashe shi. Musulunci ya kore kisan da aka yi masa domin ya glorifying din Jesus alaihi salatu, wato shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kaga addinin musulunci shi ya fi ma tsarkake Annabi Isa ta hanyar wa? Ta hanyar tabbatar da cewa ba a kashe shi ba. Amma kaga wancan sun tabbatar, sun kuma muzanta duk wani, sun faɗi baƙaƙen maganganu a kansa, amma tare da haka da aka zo yaƙan musulunci sun manta da wancan abin. Har kullum za ka ga Kirista yana addu'a ne ƙasar Isra'ila ta yi nasara akan ƙasashen musulmai, saboda irin tsanan da suka yi wa musulunci na ba gaira ba dalili. To me yasa mu ba za mu samu wannan haɗin kai ba idan an wayi gari yau Shi'a ko da ta cutar da Ahlus Sunna a baya, yau ta wayi gari yau ta juya akalanta wajen ƙoƙarin ta kare kanta ta hanyar ruguza Isra'ila? Yau inda za a ce Isra'ila za ta ruguje ta hanyar Iran, wallahi muna fata, saboda me? Mun tabbata rikicinmu da Shi'a rikici ne aƙida. A cikinsu ana iya samun 'yan Zaidiya wanda sun fi kusa ma da Ahlus Sunna, akwai Isna Ashariya, akwai Ja'fariya da sauransu, Fadimiyya. Shi'a ne kala kala, akwai gulatu a cikinsu. To ba za ka haɗa su kai musu kuɗin goro ba, saboda me? Musulunci ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu taqwa. Babban makiyin addinin musulunci, Allah ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahud wal ladina ashraku. Wanda suka fi kowa kin musulmai da musulunci, Allah ya ce su ne Yahudawa da mushrikai. To ya za ka zo ka goyi baya ko kuma ka dinga nuna ko in kula yayin da ake faɗa tsakanin wanda suka fi tsananin gaba da addinin musulunci da wayanda suke da'awar masu musulmi ne, sai dai sai musuluncin nasu ne yake da question mark? Ya za ka ce wa'innan mutanen kafi wannan na ka daina karanta abin da yake cikin littafai shi an da da na yanzu ba za ka kwatanta ba, saboda zamani yana juyawa, sannan siyasar duniya takan juya da gwargwadon buƙata. Lokacin da siyasar duniya ta juya, yanzu muke gane cewa yanzu Shi'a sun zama suna rigima da Yahudawa. To wannan babban ci gaba ne ga wajen Ahlus Sunna a ce yau ga Shi'a suna faɗa da Yahudawa, madadin a ce Shi'a sun haɗa kai da Yahudawa suna yakan Ahlus Sunna. To kaga anan ya kamata a matsayinmu na musulmi mu sake duba wannan fahimta tamu da kuma rashin ganewa. Akwai wanda za ga manyan malamai ne ma, amma ka ga abin mamaki ba ma su fahimci inda aka dosa ba. Abu na gaba shine a cikin wannan al'amari akwai makirci da aka shirya domin haɗa ƙasar Iran da kuma Saudiya faɗa, wanda akwai kyakkyawan alaƙa yanzu tsakanin ƙasar Saudiya da ƙasar Iran, wanda za mu iya cewa ita ƙasar Amerika ma bata shiga, a ƙasar Saudiya bata shiga yaƙin nan kai tsaye ba ta fuskan nuna tana so a yaƙi Iran. Ita ta tsaya kamar a tsakiya ne, amma tare da haka an yi ta ƙoƙarin a cusa ta cikin yaƙin ta hanyar jefa makamai kan matatan mansu. To da aka zo batun bincike wa ya jefa makami kan matatan mansu, da dama ana cewa Iran ne, amma daga ƙarshe yanzu bincike ya fara nuna cewa Isra'ila ita ta aika wannan makami matatan man fetur na Saudiya, domin a ce Iran ne, saboda a haɗa gaba da faɗa tsakanin Saudiya da Iran, sai a ci gaba da faɗa. Kaga su sai su koma gefe su ci gaba da turo makamai an muna kashe junanmu. To amma yanzu ƙasar Amerika, Saudiya ta fara nazari game da wannan, Ta hanyar amfani da intelligence na ƙasar Pakistan domin gano wa'inda suka kai wannan harin, kuma alama ya nuna cewa wannan harin daga Isra'ila ne, ba daga ma Iran ba ne. So kaga a dan a taƙaice dai zamu iya fahimta cewa kaga suna so su cimma burinsu a wannan yaƙi shine ƙoƙarin samar da rikici tsakanin ƙasar Shi'a da ƙasar Sunna, ɗaya da za su a fara faɗa, ɗaya da su kuma za su zama 'yan kallo. Aikinsu shine su ta siyar da makamai muna kashe junanmu. Wannan shine tactics nasu. Amma ka sani, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu, ya kare addinin mu, ya kuma mai musu da makircin su, ya kuma ƙara ɗaukaka addinin sa. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.